Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kaduna sun gurfanar da waɗanda ake zargi da kisan Malama Ummulkhairi, malamar Islamiyya, da kuma ƙona ta ƙurmus har lahira ta hanyar cinna mata wuta da ɗora mata mashin a kanta. Wanda hakan ya faru ne bayan ta fito daga gidanta domin ta je unguwar Maraban Jos, wanda ita ma 'yar unguwar ce, yayin da take neman wurin da ake muhadara, kasancewar malaminsu yana gudanar da wata muhadara a wata makaranta, wanda aka kira ta domin ta je ta wakilci makarantarsu tare da rakiyar wata daga cikinsu. Wanda bayan isa wurin ke da wuya ba ta gane makarantar ba, ta yi yunƙurin tambayar wata mata ta ina makarantar take, kana matar suka yi mata ihu cewa ɓarauniyar yara ne, wanda hakan ya sa fusatattun matasa suka cin mata. Yayin da aka ɓoye ta a gidan mai unguwa, daga bisani aka ɗauke ta zuwa police station, wanda aka je ana ta jifan police station akan su ba da ita, wanda ƙin hakan kenan daga baya DPO ya ɗauko ta ya miƙa ta, kamar yadda 'yar uwarta ta bayyana wa manema labarai cewa DPO da hannunsa ya ɗauke ta ya miƙa ta wa matasan suka kashe ta, kana suka cinna mata wuta wacce ta ƙone ƙurmus har lahira kuma a idon 'ya'yanta. Wanda al'umma ke kira da a yi adalci, kana duk waɗanda suke da hannu a cikin wannan ta'addanci a hukunta su, kasancewa babu wanda ya fi ƙarfin doka.
Sojoji wanda suka zo su taimaka, amma duk abin wayansu ma har sun samu rauni har cikin 'yan sandan. Idan ka je police station yau, zaka gan gaba ɗaya kewaye police station duwatsu ne, sanduna ne, su gora da dai sauransu. To ƙarshen dai guntun bayani, an kashe wannan matan, an kona ta kurmus. Muna da wayannan evidence. To daga nan 'yan sanda ba su yi barci ba, CP Kaduna ba yi barci ba, Inspector General Police bai yi barci ba, ba dan sandan dan Najeriya da ya yi barci akan wannan abin da jama'a gaba ɗaya duk kuka kowa yake yi. A ƙarshen dai, a cikin ƙoƙarin 'yan sanda, an kama mutane sama da 100. A cikin sama da 100 an ɗauki lokaci ana tatancewa, ana bincike don a tabbatar da gaskiyar magana. A ƙarshen dai yau na farko mun gurfanar da mutane 24, a cikinsu akwai mata uku, kuma sauran wajen kusan 70 da matan huɗu na cikinsu, sauran kuma duk maza ne. To daidai a cikin binciken da muke ciki, saman wajen sauran saman 70 da 'yan sanda suna nan suna tatancewa, suna iya bincike domin a tabbatar duk wanda ke da hannu an gurfanar da shi a gaban kotu, domin a ƙarshen a tabbatar an samu justice, ba familin kadai ba, amma justice for every humanity that deserves to live, domin kashe mutum ba cikin ka'ida ba ne. Kuma laifuka da muka kawo su a nan shine na ɗaya haɗin baki, na biyu tada na zaune tsaye, na ukunta kuma causing damage, barna ga property ɗin mutane da kuma property ɗin police, sannan kuma kashe mutum, ɗaukan ran mutum, wanda muke cewa da turanci culpable homicide. Wannan tuhuma da aka musu kenan, an gurfanar da su a nan magistrate court na NDA, kuma mun gawa kotu cewa ba da batan lokaci ba za mu ɗauki duplicate case file, photocopy, mu tura ma lauyoyin gwamnati, wato Ministry of Justice, domin mu samu legal advice ba da batan lokaci ba, da nan kuma a tabbatar an arraign ɗinsu before the High Court wanda ke da hurumi domin ta saurari wannan karan nasu. Kuma ba na aka saya ba, muna komawa za mu zan in akwai wanda an taba kuma za a mika min nan kuma nawa in gurfanar da su a kotu domin kuma mu tabbatar an sami abin a wasa da wanda ke tafiya. Muna ba duk jama'a su kwantar da zuciyarsu. A ƙarshen dai mun tabbatar ma jama'a in Allah ya yarda za a samu justice for the family, justice for the state and justice for everyone. An yi adjourning wannan case din zuwa ran 21 ga watan 7, wato 21st July 2026. Nan za mu sake dawo domin kotu samu bayani, shin an gama bayani, an samu photocopy, an tura ma Ministry of Justice, sannan kuma me ya faru da sauran. Duk dai za mu gabata ma duk jama'a, kuma nan da nan a hankali kowa zai san me ke tafiya. Ubangiji Allah ya taimake mu.
Mun zanta da Barista Usman Salisu Jindillahi, mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ne.